To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tasha mai albarka. Wasu abubuwa da suke faruwa a masana'antar Kano, hakan ne isa babban malami wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito yake wa 'yan jan 'yan Kano jan kunni saboda su tuba kuma su gyara sana'arsu, saboda kan Ubangiji su haɗu da fushinsa. Wannan dalilin ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano, ya fito ya magantu akan Maryam bisa yadda suke wata banza ɗabi'a da wasu abubuwa wayanda ba su dace ba. Ku za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, kuma abubuwan da suka fito ita ma daga bakinta wacce Sheikh Daurawa ake tambayar ta ko kuma a ce yake tuhumar ta. To mai saurare, idan yanzu ka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribers, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV ta ku ci. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce an tafka babban kuskure a cikin fim ɗin Jamilun Jidda bisa yadda abubuwan da suke faruwa a fim ɗin Jamilun Jidda. Su suna kallon abin da suke kamar sun shigo da wani sabon an kuma ce sabon zamani. To wannan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan abubuwan da Aminu Sheikh Ibrahim Daurawa yake faɗa, in ka tsaya kalla abun, gashi nan irin abun kaɗan kaɗan yana afkuwa a hankali a hankali, amma mai hankali shi zai gane, mara hankali ba zai gane ba. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya faɗi wasu maganganu akan producer da ɗin wato Mai Shadda, bisa yadda yake ganin ya wuce gona da iri da yake ba da go ahead kuma yake ba da dama ake mai da musulmi a arni, arni kuma mai da shi a musulmi. Wannan dalilin ne Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce to tunda an yaka a matsayin su na malamai kuma masu faɗa ji wanda Allah ba su haƙƙi su faɗa wa al'umma gaskiya, ya ce dole ya magantu, kuma dole ya magantu, dole ba zai iya ganin ya abun da za a cutar da addinin musulunci shiru ba. Hakan ne isa mutane suka dinga ganin abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya tabbas ya faɗi daidai kuma ya faɗi gaskiya. Buɗe bakin sai ce to dama ya san dole wasu su ce ya kyauta, wasu kuma su ce bai kyauta ba, amma ya ce ba kyautata wa al'umma ke so ba, iya neman kyautatawarsa da ubangijin da ya halicce shi sannan kuma ya ba shi amana ya faɗi gaskiya. Abubuwan da ya sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya fito ya gaya wa shugaban fim ɗin wato Mai Shadda wannan magana ta gaskiya, ya ce masa duk abubuwan da zai yi ya daina saka arna a ciki, ya dinga sa iya abu, ya dinga yin iya abin da zai yi, saboda kamar da mutum arni haramun ne addinin musulunci, saboda hakan na iya jawo fushin ubangiji. Abubuwan da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗawa Mai Shadda Global kenan. Ita ma sai dawo kanta ya ce mata, ke gaskiya duk inda ake neman mace ba ki kai mace ba, saboda inda kina da hankali kuma kina da tunani ba za a baki ko da nawa wani ba a mai da ki arniya saboda san abin duniya. Abubuwan da ya fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, amma ka tsaya ka ji abubuwan da suka fito daga bakinta, kana jin zancen ta zaka ce zance ne kamar wanda ya kama da masu mara ilimi, bisa yadda take gawa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa tana cewa ai sana'a take kuma sana'a ce ta zo mata haka. Har take faɗa da ƙarfin gwiwa take cewa ka san kowa da inda abincin sa yake, ita abincin ta a nan yake. Abubuwan da ta faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa kenan. Daurawa ce to tunda ta faɗa masa haka abincin take, za ta yi wa Ubangiji bayani dalla dalla tunda ta ce abincin ta ne a haka. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce tun da yake a duniya bai taɓa ganin mace da ta gagari kanta ba kuma ta kira mata gagari addinin musulunci ba face ita. Har shi take faɗawa wannan magana take cewa ita abinci ta ne aka yake mutu tun da bari ki ji bari ba to za ki ji hoho. Ba kuma ne sa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gayyaci Tijjani Faraga ba, bisa yadda iga shi ma yana ba da gudunmawarsa bisa yadda ake wannan banzar al'ada a cikin masana'antar Kannywood. Hakan ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gayyaci Tijjani Faraga, amma abinka da shi ma Tijjani Faragan idansa ya rufe kuma ba gaskiya ce a ransa ba kuma ba gaskiya ce a cikin zuciyarsa ba. Take yanke ibada goyon baya ya ce ai sana'a ce kuma ba abin da ake shi ne wanda za a dawwama a cikinsa ba kuma ba wani abu ne gaske ba. Ba komai ne yasa aka saka Aisha na wajen, ba komai ne yasa aka nemo Aisha na Jimu ba, saboda ita ma ta tofa albarkacin bakinta akan abubuwan da Maryam ɗin take yi wato ko a fim ɗin Labarin Nawa. Ta ce tabbas abin da take yi baya tsari kuma abin da take yi bai dace ba sannan kuma bai kamata ba. Wannan dalilin ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa Da ta faɗi wannan magana, abin ya burge shi, sannan kuma ya farin ciki da ta faɗa gaskiya, kuma bata ɓoye gaskiya ba, bata kalli ta 'yar masana'antar Kannywood bace ba, ta faɗi gaskiya. Abin da Tijjani Faraga ake so ya faɗa kenan ya kasa faɗa, ko kuma ce ya ɓoye gaskiya ya faɗi ƙarya. Wannan dalilin ne isa tabbas ice tabbas abubuwan da mutanen suke yi ba sa abin da ya dace, sannan ba sa abin da ya inganta. Abubuwan da Daurawa ya faɗa akan Tijjani Faraga, ya ce tabbas dama duk mutumin da ya san me yake, kuma duk dattijo irin Tijjani Faraga, inda dattijan arziki ne ba na hanya ba, ba zai shiga masana'antar Kannywood ba, saboda za a yi wasu abubuwan da ba su dace ba kuma wanda ba su inganta ba. Su da suke ya kamata su gyara, amma sai da su ƙara ɗora ɓarna akan ɓarna, wa iyazu billah. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya faɗi wasu abubuwa, ya ce wannan abin da suke yi dole su gyara sana'a su, kuma dole su tsaftace sana'a su, in ba haka ba hakan na iya jawo fushin Ubangiji da taɓarɓarewar al'amura su rikice ga baki ɗaya. Tijjani Faraga ya fito ya faɗa wa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wata magana a ƙarshe wanda bai dace ya faɗa wa malami irinsa ba. Yake cewa ai su ya san abin da ke damun Daurawa, sannan kuma ya san abin da sa Daurawa ya fito iya wannan maganar ba komai bane ba, amma ya ce a dakace shi zai.